Wata rana na je night asibiti, asibitin Murtala haka. To irin emergency dama yawanci muke zuwa da daddare saboda nan ne za a kawo mutane da suke buƙatar taimako, agajin gaggawa. To sai muka je haka, to sai aka kawo ta patient. Tun rana aka kawo ta, to irin abokananmu sun kammala sun tafi suka ba mu mu ɗora. To na je biyar Allah nan na shiga zan duba ta za a yi mata wani abu, tana gani na. Matan nan ta ce ina, ai wannan ɗan daba ne. Ya saka kayan likitoci ya zo zai kashe ta. To irin mutanen nan ne ka gane na irin karkara haka ba su leƙa jewa ba. To sai take ta yi tunani ko irin ita lissafin da dai ta bayan an kammala komai take cewa ai tana da kishiya, irin kishiyar ta tana son ta ga bayan ta. Sai ita tunanin ta ya bata haya ta aka ɗauko tunda suna gani a fina-finan ƙasar waje ai mugu yana zuwa ya saka kayan likitoci ya shiga ya kisa ko ya ɓarna ya bata, shi yasa ta ƙi yarda da ni. Sunana na gaskiya wannan aka yanka rago kenan. Sunana Adam Abdullahi Adam, kuma a nan garin Kano aka sintulo ne. Eh to, na farko dai gaskiya ni ba wai acting na zo yi ba. Asali ma ni da kawai da na shigo da wasu sabgogi na shigo, ni crew ne. Continuity, set designer, props manager. Continuity shine ci gaban shiri. Set designer masu tsara guri kamar yacce in za ku yi da kuke tsatsara gurare. Props kuma wannan abubuwan da za a kawo shi a yi setting da shi. To abubuwan da nake fafatawa kuma ni buri na da kawai in zama director. To sakamakon ina sabgar kuma dai ina ɗan karatu haka. To an ce ba a haɗewa yi da susar iya ne. To amma dai na ɗan haɗe su taura biyu na ɗan tattauna su kuma duk na haɗe sai Allah ya taimake ni. Eh, ne karatun kiwon lafiya. Dan a halin yanzu ma ni RN ne, ma'ana registered nurse. Ni nurse ne. Ina aiki a asibiti amma sakamakon ba a haɗe biyu yanzu idan na kammala in ce ne acting in je ne aiki, sai dai kawai ina zuwa kyauta sadaka ne aiki saboda skills kai ya ƙwace. Aure, eh to ba aure kawai dai eh Allah ya kawo lokaci za a yi kasan shi aure da mutuwa duna mahalicci ne, ranar da ya ce za ka yi dole sai ka yi. Budurwa eh to da budurwa dai gwara dula amma ana nan tafe an fara gargara ka gane normal zan kwandamo wata nima ne baro nan ba da jimawa ba zan ma iya gayyace ku. Gaskiya dai an mun kyauta guda uku, amma guda ukun nan ɗaya ita ce gaskiya aka ruɗa ni, ba zan manta ba. Kyautar farko kuɗi aka ban. So akwai wata ƙawa ta Aisha Umaira, akwai wani sunansa Abba ɗan Maiduguri ne. Shi fan ɗina ne, die hard fan, irin duk 'yan gidansu fan ɗina ne, 'ya'yansa, matarsa da sauran jama'a. Kawai ya tuwo Kano don kwai ya gani, yana zuwa ya kira ta. Ya ce mata ai shi kawai Abale yake son gani kaza kaza kaza. Kawai ta kolo ni, tana kolo ni na ce ya, ta ce ka tuwo ga wani ɗan uwana ne, masoyi ne. Na tuwo muka gaisa da shi, muka gaisa normal muka yi hoto, muna hoto ya tuttura a jama'a su ce ai yau ya haɗu da ni. To da zan tafi kawai ya buɗe a Lawrence and Benjamin dollars kenan. Ya kwaso su ya zuzzuge ya ce min ai ga wannan ai siyayyar azumi na dudduba su dala ɗari ɗari da yawa. Na ce kai ba da kai, ya ce wallahi na baka, ina ƙaunar ka bugu da ƙari gashi mun haɗu da kai wajen shugaba. Na ce a ka tashi ni. A cikin daren nan na tafi na canza su, ga ni dai a nan ciki ne ni. Da na tafi aka canza su, lissafi na ya daidaita. Ita ce kyautar farko da ba zan manta ba. Na ga daloli kyauta aka ban saboda wai ana ƙauna ta biyu. To wannan kenan. Sai wata kyauta ita ma da aka yi mun, ita ma dai gaskiya na ji daɗi sosai. Sai ta uku, ranar da aka fara bani mota Rarara, ina da babar ɗina Kawai ina tafiya wani ɗan lawa mai adaidaita, duk da fan ne amma dai ya zalunce ni. Kawai irin yana tafi kallo na, kawai ya tafi ya je ya seta, na ragargaje, na zabga accident da babur ɗina. To a shiryan nan accident ɗin zai zama iya ne haske daga ƙarshe. Muka tafi gurin Rarara, aka gaisa, aka kawai sai ya ci, sai ya tashi. Bayan an gama komai aka ce to za a tafi. Sai ce yana da jawabi, a ce jawabin ka. Sai ce wato ina zaune sai wani labari ya riske na, akwai wani jarumin kawai yana tafiya mai adaidaita sahu ya kaɗe shi. Kai, na ce kai ai ni ne, to ni kake yana. Sai aka yi dariya, sai ce to wannan jarumin da adaidaita sahu ya kaɗe shi, daga yau adaidaita sahu ba zai ƙara kaɗe shi ba. Ni dan ban fahimci komai ba. To tun adan asasi a shi ya fahimci me ake nufi. Kawai magana ta gaba ita ce na kasa manta wannan kalmar. Na bawa Abale mota. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce na bawa Abale mota. Kawai asasi ya sallama. Kai, na ce a ni ai an tashe ni. Na fita na ganta zugegiya ta ce na gaki an bani. Eh, gaskiya dai kowane ɗan adam akwai wani burin da yake so. Ni burina shine gaskiya. Ɗaya daga cikin dalilan ma da suka sa na yi nursing shine wata rana ina so in zama military nursing. Ina son soja gaskiya. Dai na gama rayuwata ta nan fim, ina haɗe digirin nan to can zan kaɗa gaskiya. Abinci? Ah, kayan ciki mana. Ina son kayan ciki da ganda. Kaga ganda ta ji romo, a ba magana an tashe ni. Aisha Ali Tsamiya. Kai, wannan ai duniya ce. Ta bani support sosai sosai gaskiya. So ni da ita one love.
Abale Daddy Hikima ya faɗi yadda wani mai adaidaita sahu ya bi ta kanshi saboda soyayya. A wata hira da aka yi da jarumi mai tashi Adamu Abdullahi Daddy Hikima aka Abale ya amsa tambayoyi da dama, sai dai tambayar da ta fi ɗaukar hankali ita ce wadda yake cewa wani mai ɗan sahu garin kallon shi ya kusan ya bi ta kanshi. Ga bidiyon nan kalla. Kada ku manta ku yi subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Gode.
So akwai wata ƙawa ta Aisha Umaira, akwai wani sunansa Abba, ɗan Maiduguri ne. Shi fan ɗina ne, die hard fan, irin 'yan gidansa fan ɗina ne, 'ya'yansa, matarsa da sauran jama'a. Kawai ya taho Kano don kwai ɗaya ya gani, yana zuwa ya kira ta. Ya ce mata ai shi kawai Abale yake son gani, kaza kaza kaza. Kawai ta kolo ni, tana kolo ni, na ce ya, ta ce ka taho, ga wani ɗan uwana ne, masoyi ne. Na taho muka gaisa da shi, muka gaisa normal, muka yi hoto, muna hoto ya tuttura a jama'a sai ce ai yau ya haɗu da ni. To da zan tafi kawai ya buɗe Lawrence and Benjamin dollars kenan. Ya kwaso su ya zuzzuge ya ce min ai ga nan ai siyayyar azumi. Na dudduba su dala 100 100 da yawa. Na ce kai ba da kai, ya ce Allah ina ba ka ina ƙaunar ka bugu da ƙari gashi mun haɗu da kai wajen shugaba. Na ce a ka tashe ni. A cikin daren nan na tafi na canza su, ga ni dai a nan ciki ne ni. Da na tafi aka canza su. Lissafi na ya daidai. Ita ce kyautar farko da ba zan manta ba. Na ga daloli kyauta aka ban saboda wai ana ƙauna ta a fim. To wannan kenan. Sai wata kyauta ita ma da aka yi mun, ita ma dai gaskiya na ji daɗi sosai. Sai ta uku, ranar da aka fara bani mota, Rarara, ina da babur ɗina. Kawai ina tafiya wani ɗan lawa mai adaidaita, duk da fan ne amma dai ya zalunce ni. Kawai irin yana tafi kallo na, kawai ya tafi ya je ya seta, na ragargaje, na zabga accident da babur ɗina. To a shiryan nan accident ɗin zai zama iya ne haske daga ƙarshe. Muka tafi gurin Rarara, aka gaisa, aka kawai sai ya ci, sai ya tashi. Bayan an gama komai aka ce to za a tafi.
Sai ce yana da jawabi. A ce jawabin ka. Sai ce wato ina zaune sai wani labari ya riske na, ko wani jarumin kawai yana tafiya mai adaidaita sahu ya kaɗe shi. Kai, na ce kai ai ni ne, to ni kake yana. Sai aka yi dariya. Sai ce to wannan jarumin da adaidaita sahu ya kaɗe shi, daga yau adaidaita sahu ba zai ƙara kaɗe shi ba. Ni dan ban fahimci komai ba. To tun adan asasi a shi ya fahimci me ake nufi. Kawai magana ta gaba ita ce na kasa manta wannan kalmar, na bawa Abala mota. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce na bawa Abala mota. Kawai asasi ya sallama. Kai, na ce a ni ai an tashe ni. Na fita na ganta zugegiya ta ce na gaki amfani.
Dangantaka ta yi tsami tsakanin Adam A. Zango har ya cire Ummi Rahab daga fim ɗin Farin Wata. Nan gaba kaɗan masu kallon shiri mai nisan zango na Farin Wata za su ci karo da wata sabuwar jaruma aka mai gurbin Ummi Rahab da ita bayan fitar da ita da mai gidan nata Adam A. Zango ya yi daga cikin shirin. Hakan dai ya biyo bayan takun sakar da suka samu wanda har ta kai ga sun yi rabuwar hannun riga. Adam A. Zango da Ummi Rahab sun yi wata irin rabuwa ne ta Allah ya haɗa kowa da rabansa, don haka ne ma Adamun ya sha alwashin har abada ba zai ƙara yin wani aiki da ita ba. Hakan ne ma ya sa babu ɓata lokaci ya sauya ta da wata sabuwar jarumar. Duk wani ƙoƙarin da muka yi na samun Adam A. Zango a waya domin jin abin da ya faru daga gare shi har zuwa lokacin da muka haɗa wani labarin ya ci tara, yayin da ita ma Ummi Rahab mun yi ta kiran wayarta a kashe. Amma dai majiya mai ƙarfi da take kusa da Adamun ta tabbatar mana da faruwar lamarin, game yadda wani na kusa da shi Adam A. Zangon ya bayyana mana cewar ba wannan bane karo na farko da hakan take faruwa tsakanin shi Adamun da jarumai mata. Da hakan take faruwa tsakanin shi Adamun da jarumai mata, domin ko a shekarun baya irin wannan ta taɓa faruwa tsakaninsa da Rahama Sadau, wanda kuma daga baya suka shirya. Yanzu dai abin jira a gani shine ko cire Ummi Rahab daga cikin fim ɗin Farin Wata zai taɓa labarin fim ɗin ko a'a. Masu sauraro, kuma muna jin ra'ayoyinku. Shin ya kuke gani? Sai mun ji daga gare ku. Adam A. Zango ya raba kanshi da Ummi Rahab. Bayanan da ke bayyana na nuna alaƙa ta yi tsami tsakanin uba da ‘ya, wato Ummi Rahab da Adam A. Zango, wanda na san kowa zai yi mamakin jin cewa tun kafin a je ko ina an samu wannan baraka tsakanin Adam A. Zango da Ummi, wacce ya ɗauke ta tamkar ‘yarsa ta cikin shi, wanda har wasu ma na musun ‘yar tashi ce ko ‘yar dangi makusanciya tun bayan fitowarta a matsayin ‘yarsa a fim ɗin Ummi tun tana ƙarama. Bayan Ummi ta tasa kuma Adam A. Zango ya sake dawo da ita masana'antar, inda ya mata fim ɗin Farin Wata Shakallo, wanda shine silar ƙara ɗaukaka darajarta a cikin masana'antar. To amma sai dai kafin a shiga ɗaukar zango na biyu na shirin, gayyar ta watse shi da ita. Tuni dai Ummi ta daina bin sa a shafin Instagram, shi ma kuma baya binta. Haka zalika ba hoton ta ko ɗaya a shafin sa, ita ma ba hoton zangon ko ɗaya a shafin ta. Hana rantsuwa sai hoton da shi zangon ya wallafa nata da nuna wa duniya ya canja ta, ya kawo madadinta a cikin shirin, inda ya mai gurbinta da wata jarumar mai shigen yanayi da ita. Mun yi iya bincikenmu don sanin dalilin wannan ɓaramɓaramar da aka yi tsakanin Ummin da ubangidan nata Adam A. Zango, Amma ba mu samu jin ta bakin waɗanda abin ya shafa ba. Amma wata majiya ta tabbatar mana da akan soyayyarta da wasu da Adam A. Zango bai aminta da mu'amalarta da su ba aka fara samun matsalar. Kamar yadda majiya ke shaida mana, Ummi ta kasance mai farin jinin samari tun bayar da sunanta ya yi tambari a kunnuwan al'umma, wanda sai samari ke kawo mata hari. Adam A. Zango kuma yake ƙoƙarin zamar mata uba da ƙoƙarin hana ta hulɗa da duk wanda bai gamsu da yanayinsa ba. Wanda hakan ya sa Ummin ta ga kamar yana shigar mata hanci da ƙudundune. A sanadiyar haka wasu abubuwa marasa daɗi suka faru har ta kai ga an raba gari. A yanzu haka dai binciken ya nuna mana Ummi Rahab tana soyayya ne da wani mawaƙi na Kaduna, Lilin Baba. Tun suna ɓoyewa har soyayya ta fito fili, don ko a shafinta ta wallafa tallan wani shiri mai dogon zango da mawaƙin ke yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر، فمن شرب منه فليس مني، ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده، فشربوا منه إلا قليلا منهم، فلما جاوزه هو والذين معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال.